Akwai yiwuwar ɗaukewar wutar lantarki a jihohin Kano, Jigawa da kuma Katsina. Kotu ta sanya ranar da Yahaya Bello zai bayyana a gabanta. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta Kano ta kama wasu mutane biyu. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis 13 ga watan Yuni na shekarar 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyara zama don jin cikakkun su daga nan gidan talabijin na Kakaki. Tare da ni Nafisa Tijjani Mai Atamfa. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama wasu mutane guda biyu tare da gayyatar wasu sakatarorin gwamnati guda uku domin amsa tambayoyi kan badakalar sayar da fom ɗin ɗaukar aiki a ofishin shugaban ma'aikata na jihar. Shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado ne ya bayyana hakan a Kano, inda ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano waɗanda ke da hannu a badakalar zambar wadda ta shafi dubban masu neman aiki. Muhuyi ya ce binciken farko da aka gudanar an gano wasu ayyukan damfara a ofishin shugaban ma'aikata da hukumar kula da makarantun sakandare ta jihar Kano da ta kula da ma'aikatan lafiya. Ya ƙara da cewa binciken da ake yi zai fallasa tare da gurfanar da waɗanda suke damfara wajen sayar da fom ɗin aikin, kamar yadda gwamnatin jihar ta ba da umarnin yin bincike sosai kan lamarin, tare da gurfanar da duk waɗanda aka samu da hannu a gaban kuliya. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ba da umarnin fitar da kuɗi domin bayar da goron sallah ga duk 'yan fansho da ma'aikatan jihar da na ƙananan hukumomi domin bikin sallar layya. Gwamnan ya raba goron sallar gida biyu, inda ma'aikatan jiha da na ƙananan hukumomi za a ba su 30,000 kowannensu. Yayin da masu karɓar fansho da ma'aikatan hukumar lafiya matakin farko za su amfana da 20,000. A kuma Alhamis ɗin nan ne ake sa ran bayar da kyautar. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta ce ta yi nasarar kama wani matsafi ɗauke da ƙoƙon kawunan mutane takwas a lokacin da yake ƙoƙarin miƙa su ga bokaye. Kwamishinan 'yan sandan jihar Obayomi Oladipo ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da 'yan jarida a ofishinsa a Akure. Ya ce an kama mutumin ne a garin Ishuwa Akoko da ke ƙaramar hukumar Akoko ta Gabas. Oladipo ya ce 'yan sandan da ke aikin sintiri a kan hanyar Ishuwa zuwa Ifimi su ne suka kama mutumin a cikin wata mota ƙirar Nissan ɗauke da ƙoƙon kawunan mutane takwas da ya cunkusa su cikin buhun garin kwaki domin ɓadda kama. Mutumin mai shekaru 37 ya ce yana sayen kowane ƙoƙon kai guda ɗaya a kan naira 30,000 zuwa 35,000. Kuma a lokacin da aka kama shi ya tabbatar da cewa yana kan hanyar zuwa Osogbo ta jihar Osun domin sayar da waɗannan ƙoƙon kawuna ga wasu bokaye. A ƙarshe kwamishinan 'yan sandan ya ce an kammala shirin miƙa wannan mutumin zuwa sashen binciken manyan laifuka na CID da ke Akure domin ci gaba da binciken lamarin. A nan kuma da yiwuwar samun ɗaukewar wutar lantarki a jihohin Kano da Jigawa da kuma Katsina. Yayin da ƙungiyar manyan ma'aikatan wutar lantarki da haɗin gwiwar kamfanoni suka fice daga ofishin kamfanin samar da wutar lantarki na KEDCO da ke Kano a yau Alhamis. Ƙungiyar, wacce ke samun goyon bayan ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa, ta ɗauki matakin ne sakamakon ƙin amincewa da KEDCO ta yi da wani sharaɗi da ɓangarorin biyu suka amince da shi tun a baya. Mataimakin Sakatare Janar na ƙungiyar shiyyar Arewa, Dr. Baba Gana, ya yi ƙarin haske kan batutuwa da dama, waɗanda suka haɗa da rashin biyan kuɗaɗen fansho na watanni 79 da harajin biya na wata-wata na shekarar 2019 da 2023 da kuma wani ɓangare na 2022. Bugu da ƙari, ya bayyana rashin isassun kuɗaɗe ga ofisoshin yanki da rashin tsaro yayin aiki da kuma rashin kayan aiki. Buƙatun ƙungiyar sun haɗa da biyan ƙarin albashin ma'aikata na shekarar 2020 da 2021 da kuma 2023, da alawus ɗin ma'aikata na tafiye-tafiye da kuma haƙƙin ma'aikatan da suka yi ritaya. A ƙarshe Dr. Gana ya bayyana cewa za su ci gaba da ƙin shiga aikin har sai lokacin da hukumar ta warware waɗannan matsaloli. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ɗage ƙarar tsohon gwamnan Kogi Alhaji Yahaya Bello zuwa ranar 27 ga watan Yunin da muke ciki. Mai shari'a Emeka Nwite ya sanya sabuwar ranar ne bayan lauyan da ke ƙara Adeola Adedipe ya shaidawa kotun cewa babban lauyan EFCC Kemi Pinheiro ya buƙaci a sauya musu wata ranar don ci gaba da shari'ar. Sai dai lauya Oyedipo ya musanta wannan yarjejeniya, lamarin da ya sa babban lauya Simon Lord ya shiga tsakani, wanda ya ba da shawarar sanya wata sabuwar rana ba tare da wata hujja ba. Nan take mai shari'a Nweti ya amince kuma ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 27 ga watan Yuni, inda ya tabbatar da cewa dole ne wanda ake ƙara ya bayyana a gaban shari'a mai zuwa. Daga ƙetare kuwa, wasu mahara da ba a san ko su waye ba a jamhuriyar Nijar sun kai hari kan sojojin da ke gadin babban bututun mai wanda yake tsakanin Nijar da Benin a ranar Laraba, inda suka kashe sojoji shida, kamar yadda wasu majiyoyin tsaro suka bayyana wa kamfanin dillancin labarai na Reuters a ranar Alhamis. Harin da aka kai kan 'yan sintirin da ke kare bututun man ya faru ne tsakanin ƙauyukan Salkam da Tibiri a yankin Dosso da ke kudu maso gabashin Nijar a ranar Laraba da yamma. Har yanzu dai babu wanda ya ɗauki alhakin kai harin, wanda shi ne na farko kan jami'an tsaro da ke kare bututun mai. Daga ƙasa mai tsarki kuwa, ƙarin maniyyatan Najeriya biyu waɗanda suka fito daga jihar Kwara sun rasu a birnin Makka. Hajiya Aishat Shu'aib Ologele ta gamu da ajalinta ne a hanyar zuwa Makka daga Madina, inda ta yanke jiki ta faɗi, yayin da Alhaji Suleiman Muhammad Alade kuma ya rasu ne a birnin Makka. Kawo yanzu dai babu sanarwa a hukumance game da musabbabin mutuwar tasu, amma hukumar jin daɗin alhazan jihar ta miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan alhazan. Tun da farko akwai Alhaji Salisu Muhammad da kuma Hauwa'u Muhammad waɗanda suka rasu a ƙasar Saudiyya. A yanzu dai adadin alhazan jihar Kwara da suka rasu a ƙasar ya kai mutum huɗu, maza biyu, mata biyu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan rana. Sai dai kafin mu sallama, ga maimaicin muhimman kanunsu. Kun ji cewa akwai yiwuwar ɗaukewar wutar lantarki a jihohin Kano, Jigawa da kuma Katsina. Kotu ta sanya ranar da Yahaya Bello zai bayyana a gabanta. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta Kano ta kama wasu mutane guda biyu. A madadin editan da ya tattala labaran kuma ya tace, Abbas Abdulrahman, sai Habiba Usman da ta sarrafa na'ura. Ni Nafisa Tijjani mai atamfa da na karanto nake cewa sai anjima.